Yan bariki, yan bariki, yan bariki, yan bariki, rayuwar da kin ka ɗauka, ki sani ba ta ɓullewa. Shaye-shaye ga ya mace bai da riba, da ma ki ganewa. In babu mutuwa fa da tsufa, zan so ki ganewa. Yan bariki, yan bariki.
Ofisa, ina gaya ma, kaga yanzu ka duba gani, wata ya zo, har yanzu shiru, ba wani labari, ga gari ya rikice.
Wallahi.
Wannan wani irin abu ne?
Duba dai, ni ka ga yau kwandala ban tashi da ita ba. Kwandala ban tashi da ita ba.
Kai kenan, ni da ma.
Yau gashi wai salary a har wata, duba yau nawa ga wata, wata ya kare. Amma salarin ma a samu. Kai, wannan rayuwa. Kai. Gaskiya yau fita zai.
Wallahi fita za mu yi, ba za mu zauna a haka ba, wannan ai ka mutu a zaune. Wallahi ofisa, abin ai sai a hankali.
Afternoon. How are you? Ya garin? Eh, bismillah. Have a seat. Ya haka ne?
Ai wato ina faɗa ma, matsalar da yake damu a garin nan, abin ya yi yawa yanzu. Yara ba su da aiki sai shaye-shaye, sai dabanci da shaye-shaye, duk gaba ɗaya jama'a sun bi sun lalace.
Eh?
Wannan irin abu ne?
Wallahi kes ɗin da ake ta yi kenan yanzu a garin nan, duk inda ka zagaya abin da yake ta faruwa kenan.
Gaskiya wannan abu bai daɗi ba.
Ba yara ba manya, ofisa.
Kaga dai yanzu duba a wannan shaye-shaye, a mata na yi, matasa.
Inna lillahi.
Har yara mai, har matan ma cikin gida, matan cikin gida ma yanzu.
Wallahi nan ba muka je Patrol wancan layin ba aka kama wata mata.
Ka duba wannan rayuwa. Yanzu kawai duk kowa yanzu yawanci matasa an lalace, shaye-shayen nan, shaye-shayen nan shi.
Kawai yanzu mu tashi mu je mu tafi patrol shi ne.
Gaskiya kamata.
Gaskiya a je mu nemi wani abu gaskiya.
Kawai mu je.
Yan bariki, yan bariki. Yan bariki, yan bariki, rayuwa marar ɗorewa.
Dan Yarba, rayuwar nan dai kaga yadda ta koma dai. Yanzu ka kwana 2 da fitowar mu daga police station ɗin nan. Yanzu maganar da nake maka, Hajiya Fatima ta zo ta fara magana za mu tattara kayan mu za mu bar gidan nan.
Bai gane zai tattare kaya zai bar gida ba, kan wani dalili?
Akan yan gutsuru ma yan unguwan nan, yan layin nan magulmata.
Me gulma?
To an shigar da gulma wai menene menene, ai iskanci muke a layin nan. Ka san yanzu magana zuwa police station ɗin nan namu, to shine gaba ɗaya ƙara dagula lissafin ku.
Yusi yusi ya baki 50,000 ya ce ki bata kuɗin haya, kin sai ke da Kamalu.
To me kake nufi?
Ah, kin zo kin sai kwata 2 da ya wuce lokacin da mun yi laifi mun yi kashi a baki kin kore mu. Kika sai mun baki 50,000 zai biya kuɗi haya zai dawo. Na ke ka kai su ko da kin su sai mu ne.
An yi haka, amma kuma kar ka manta fa abun nan da ya faru da mu fa dalilin sai fa yasa ta ce za ta tafi mu daga gidan fa. An kai mata gutsuru tsoma ne da munafurci. Kuɗin yana wajen ko mai magana ta neman mana wani gidan ko shine mafita, in ba ta nema ba kuma ta ba mu ragowar kuɗaɗen mu.
An kai musu ya gusiri a wani.
A gutsuru tsoma, yan gutsuru tsoma munafukai kai dan Yarba, munafukai yan unguwan nan.
Ya gusiri.
Yawwa.
Ya gusiri munafi.
Yawwa, eh, sun gutsuri munafurci.
Dan uban shi da yana gusiri munafinci sai gusiri namu.
To gashi nan dai abin da ya faru da
Ba ya gusiri na gidan wasu ba sai gusiri munafinci.
Eh, to ai mu aka sa ido ana cewa na yan bariki yan iska.
Da ya gusiri munafinci a wurin mu sai ya dandana ma mai gida.
Yawwa, mai gida ita kuma take ta Eh, kuma ka san matan nan ta Allah ce.
Sai ya dandana sai ya gane mu ne mu yi gulma.
To shine wai ita kuma wai saboda yi muna kama ta muna shaye-shaye ga abin da ya faru ko za mu fara kayan mu.
Shi dan uban shi ba ya yafe kuɗin haya ne.
Ai shine yanzu ta ko ta ba mu kuɗin ma zan same ta lallaba ta nemi wani gidan ko ta ba mu mu koma gidan. Shine kawai mafita abin da zai faru ko ba ka ba?
Allah dai ranar da ya kama mu mutum ya gusiri munafinci sai mun kashe shi.
Eh to kai dai yanzu mu samu dai mu samu gidan dai gobe dai zan je in same ta.
Wallahi ya fara jin kashi kashi.
Kai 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 kai. A ya haƙuri ba dai. Kai ko kai tusa ne. Kai Allah gafara goban Allah kai mu zan je can gidan.
Yan bariki.
Me kuke yi? Kai me kuke yi?
Da gobe girma kuke yi, hattara ku zamto tunawa. Ka zo na zo mu bariki, babu wanda zai yi kwabarwa. Kawalci dama za Turbar gaba ta bullewa.
Salamu alaikum.
Yan bariki, yan bariki.
Ah, barka da yamma. Lafiya kalau. Yawa, to da Allah kai min sallama da baban naka, dama shi nake na zo gurin sa ne sallama da Allah. Ka ce ina sallama da Allah. Allah sa ma dai yana nan. Dan shi ma dai yawo ne da shi kamar ya ci kafar kare.
Ah,
Ahmad Ahmad.
Haba Amadu. Ni da nake ce baba Amadu na sallama na zaci ma Amadu mai katifa ne.
A'a.
To yanzu Amadu kai da zaka yi sallama ka shigo?
Yanzu ba wannan ba. Abin da yake tafi da ni.
Eh.
Maganar yarinyar wajena.
Eh.
Na zo mai shawara da kai a matsayinka na amini na.
To.
Ina son zan tura ta makaranta boarding.
Ina?
Can ne wajen Akwa Ibom.
Amadu da hankalinka? Da hankalinka Amadu da tunaninka zaka to namiji ma an tura shi ya kare balle mace. Dan Allah dan Annabi Amadu ka bar ƴarka ta karatu a gabanka. So ka to shikenan so ka lalata rayuwar ƴarka?
Yarinyar nan fa ta ci makarantar nan fa.
Amadu.
Ta ci makarantar nan fa.
A shawara kace in baka. Ko? To in dai shawara zan baka bar ta karatu a gabanka. In dai ba so kace ka lalata rayuwar ƴarka da kanka ba. A Akwa Ibom? Ina ma ce kanya ne kai. Da hena zabga ka tafi wallahi Amadu.
Zabga tafi.
To Amadu namiji ba ya kare balle mace. Ka ɗauke ta ka kai ta kudu.
Ahmad na ga ka kai taka. Ni yanzu bakin ciki kake min kan kai ta, kai fa ka kai taka fa ta je ta yi karatun nan.
Bakin ciki? Me abin bakin ciki a ciki? Ni dai na gaya maka. Kar ka lalata rayuwar ƴarka da kanka.
Kaga ni dai na zo in gaya maka ne in shawarce ka. Ni na riga na gama komai, saboda haka ƴata ni tafiya za ta yi. In na zo in ka bani shawara ta kirki, in ma baka bani shawara ta kirki ba, ni dai ƴata na riga na gama mata komai, tafiya kawai za ta yi. Ni dai kawai na zo in shaida maka ne a matsayinka na amini na. Ban yi tunanin zaka gaya min wannan ma magana ba.
To me abin fushi a ciki? Kai matsala kake tun kana ƙarami kada an taɓa ka sai ka zo nan, me abin fushi a ciki? Ai ƴarka ta wuce, amma na ce ka bar ta karatu a gaban ka. Haba. Kai dai an yi magana sai kai ba kuma ba amma.
Wankin nan dai bai yi ba, yanzu sai na ƙara sake wanke shi.
Salamu alaikum.
Sabida ni bai mun yanda nake so ba wanke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A malam.
Hajiya.
San da dawowa. Malam, ya na gan kaka, me yake faruwa ne? Na gan ka ranka a ɓace.
Asabe?
Na'am.
Wai me yasa mutane suke da matsala ne, mutane ba su da fahimta? Wasu mutane ba su da fahimta, kwakwalwar su kwakwalwar kifi ce.
To.
Yanzu a ce mutumin da muka tashi da kai tun muna ƙanana. A ce daga baka shawara da gaya ma gaskiya, kawai kai ta huci sai ka ce kububuwa? Kai ba mesa ba, kai ba kububuwa ba, kai ba kasa ba, kai ba garshe ka ba. Amma daga baka shawara kai ta huci kana kuma kana hura hanci. Haba.
Malam, ban fahimci me kake nufi ba. Da waye ne, me waye bata maka rai?
Ahmadu wana.
Ahmadu, Ahmadu naka fa?
Ahmadu nawa.
A'a.
Ya same ni ya ce mini a'a shawara nake nema. Na ce to shawara mene ne? Ya ce ai ba ma shawara ba. Kawai gaya min yake yi. Zai kai yarsa karatu can ƙasar ƙasar kudu. Sai.
Sai na ce masa, a'a Amadu, a'a, kar ka kuskura kai yarka karatu wata jiha can da ba dangi ba dangi ba, za ta iya lalacewa. Kawai ka faɗa haka shikenan. Amadu ya huce yake ya kushe tafi.
A'a.
To in ban da abin shi, shi bai san ina gaya masa ba ne saboda na san matsalar.
Malam kenan, ka san me nake so da kai? Ka bari ka je ka same shi a nise za ka mishi magana.
Kin ga ni fa da na ce ma shike ni ma na yi tahuna na shan iska ko ka kama gaban sa.
A ina, ai ba za a taɓa jin ku da abokinka ba tun fa kuna ƙanana ba, tun fa kuna ƙanana har kuka girma, yanzu girma ya kawo sannan a samu matsala, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na tabbatar in Allah ya yarda idan ka je ka same shi a nise ka gaya mishi zai amince insha Allah. Na tabbatar ba shakka a cikin wannan.
Shikenan.
Haka za a yi.
Ai taki ba ta tashi. Shikenan, yadda kika ce haka za a yi.
To malam.
Yadda kika ce haka za a yi.
To.
Ai duk abin da kika faɗa yadda kika ce haka za a yi. Eh.
Godiya nake malam.
An gama yan dabarun nan ne?
An riga an gama ai tun ɗazun na gama.
Da shi ban tafi wannan shi fita.
To malam.
Fita min da abincin nan in ci zan fita.
To.
In Allah ya sa mun haɗu a masallaci ma?
To.
Shikenan. Sai in ba shi haƙuri amma wala da na fusata ne ma.
A'a, ni dai kar ka yi fushin nan. Fushin nan ba taka ba ne.
Tun muna yara mu taso? Ha ba Alaji.
Malam malam.
Ta ba ma zuwa gonar masara muna yan dabaru. Mu je mu hawa mangwaron mutum mu ci in kai magana mu da sheka.
Bari in shiga kicin in fitar maka da abinci.
To, ki sauri. Ka kunun da ai ne?
Eh.
Ai ke inda kunu ne.
Ba daga nan ba.
In dai kunun tsamiya ne. In dai kunun tsamiya ne to ba za su iya kan tsamiya ba. Eh, ya in dai kunu ne to Allah baki bai ba. In dai kunu ne.
Gaskiya duniya ta lalace wallahi. Abin yana ɗaure mun kai. Yanzu wannan yarinyar Bilkisu kullum zan ganta ta wuce ta nan da hijabi. Ƙaton hijabi yarinyar nan ko canza hijabin nan ba ta yi. Ranar rana ɗaya kawai suna wucewa sai na ganta ba hijabin ta sa mayafi. Ni ka san mu da ɗan wannan ɗan mu sai na je nake mata magana. Nake tambaya ta nake cewa akai kuma wannan wai ai kwata ce ta tsalla a hijabin.
To.
Ina duba ni da na duba dai ban ga ko ɗisan komai ban gani a jiki ba. Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Sheɗaniyar yarinya ce.
Gaskiya ne.
To amma ta inda na ji daɗi da Allah ya sa ma yanzu ƙarshen zaman su ma unguwar ta ya ƙare.
To.
Saboda irin wannan zama unguwa barna ce tun daga mu ga ƙannen mu ga ƴaƴan ƴan uwanmu. Duk suna tare muke to kaga abin ma da muke a Islamiyyar da duk a banza kenan.
Ai ƙasar rayuwar duniyar nan fa duk sai a hankali abubuwan. Rayuwa ce sai a hankali.
Abin ne fa ya ban mamaki matuƙa.
Kuma rayuwar ya kamata ce ana ɗan sararawa ma ka gane ai.
To. Gashi nan dai Allah ya mana magani. Ni zan lallaɓa.
To.
Da zan koma.
Ba matsala.
Kenan na gode. Bari in shiga gida ni ma na ga yamma ta ɗan fara yi.
To. Ba matsala.
Za mu je mana ka san mu almajirai mu.
Gaskiya ne ya kamata sai mun haɗu.
Na gode.
Eh. Bai irin na Allah nan. Tab. Ai rayuwar nan a gyagije Alhaji a sarara a huta a bokare malam.
Ba wani malanta canjawa. Babu babba babu yaro bariki asiri take tonawa. ‘Yan mata da za ku gane yafi zaman kai bai dace da ku ba.
To, Mama Rabi, zan tafi abu nan. A baki ma sani ba. A akwai maganar da daman nake son zan gaya miki.
Me ya faru kuma mai gida?
Maganar kai yarmu makaranta. Kin san kwanaki na je na sami shi Malam Ahmad. To, maganganun da yake gaya min sai raina ya ɓaci. Saboda ya kai a can abin da yake faruwa yarsa da ya kai makaranta. To amma abin da nake so ki bari yanzu ina sauri zan tafi kasuwa, idan na dawo za mu zauna za mu yi maganar da ke. Yauwa ki bari sai na dawo.
To Allah ya kyauta. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a.
To Allah ya sa. Na gode.
Salamu alaikum. Ranke daɗe.
Amma wa alaika salam.
Ranke daɗe, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na ji kin min kira ne kiran gaggawa, na ce to dai Allah ya sa dai lafiya dai ba dai wani laifin muka yi ba dai ko.
Laifi kai akan halin ku. Abin da kuke yi ya ishe ni. Masifar da kuke ja mu a unguwar ta ishe ni. Kuna zubar mini da mutunci. Kullum an kawo ƙarar ku. Kuke iskancin da kuke a unguwar nan yayi yawa.
Ba hajiya, wannan fa duk wannan da ke ji ana yi duk gulma ne na munafurcin mutane. Shi ma police station ɗin da muka je akan gaskiya mu muka je yake daɗi.
Akan gaskiya ku ba kan wani matsala su Kamal abokin da su dan Yarba da su a duk da kuke tara a cikin gidan da wayannan ƴan matan da kuke tara shine zaman gaskiya kuke yi, akan gaskiya kuke zaune. Ni fa abin nan ya isa.
Dan ke daɗe, a yi haƙuri to a duba al'amuran nan, a yi haƙuri, hakan ba za ta sake ba.
Ni dai magana ta Allah na gaji, kawai kwashe kayan ku za ku bar gidan, ni tashin ku zan.
Tashi.
Tashin ku zan. Tunda ba da ku na haɗa kuɗi na gina gidana ba, ba ku zo ku rinka ja min magana ba.
Yan bariki.
Dan Allah ka gashe.
Na shiga uku. Ke akwai ran da ma ne mafarki da shi ya zaggan mari.
Ke ko wannan soyayya idan ba alkhairi ba ne ba ku haƙura mana.
Gafaran ku dai.
Allah.
Ina ni?
A'a.
La. Barin tsefa kaina ki mun sabon kitso da lalle.
Baki san inda gidana yake ba, me yasa baki je maki kitson ba maki lallan ba? Sai da na zo gidanku.
Ba zan iya rabuwa da kai ba ko da ranar mutuwa na ne, na gwammace na mutu son ka a cikin zuciyata.
Masoya kenan. Wato babu abin da zai raba ku kenan. To kada ku manta cewa akwai mutuwa wanda kuma babu wanda ta ƙyale.
Eh, ko da mutuwar ce tare za ta ɗauke mu.
Bari in gaya maki, mu ba za ki haifa mana bara gurbin jikoki a nan gidan ba.
Saboda daga yau ta yanki ta gille na yi miki miji. Mijin nan da na miki shine mai gona. Babu ke babu nasu.
Dama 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 muga junanmu.
Ina son zan baki nasiha. In yau mu ne, gobe ba mu ba ne ba. Ga kike kaɗai Allah ya bani, my daughter, ina son in kika tashi yin aure, ki zaɓi miji na gari, mai tsoron Allah, wanda abin duniya bai dame shi ba, wanda kuma zai tausaya miki, ya baki kulawa.
Dama dama.
Me yake faruwa? Kai shiru ba gani ce.
Wallahi Sagir ne tsautsayi ya afka mishi, wai wasu ne suka tare shi suka tsare shi. Yanzu haka ma yana emergency.
Shikenan, jibi nake so ka zo. Zan tura ma da address ɗin inda za ka zo.
Amma fa ka burge ni ko? Saboda na ga wannan tafiyar baka ɗauko wannan ƙatuwar jakar da ka saba ɗaukowa ba ta gado.
Ci ai koma dai menene kai ka koya min riƙe ta.
Ah, to ina Jigawa ina Kano, ba sai mun ɗauki kaya ba, kawai haka za mu tafi.
Araba ni da ke mai suna da akwai matsala. Na sha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, me ya faru kuma?
Sadiq, wayata ban ganta ba, an sace min wallahi.
Anya ba dan bakin yaron nan da muka tara a mashin ba ne ya ɗauki?
Bana tantama shine ya sace ta. Kai! Sadiq, yanzu ya zan yi bayan ta ce idan na zo in kira ta ta zo mu tafi? Yanzu ya za a yi mu haɗu da ita?
Burin raina shine maga junan.
Da tun ɗazu nake kiran Sagir a waya, wayansa a kashe, kuma ya kiran ya ce min suna dab da sauka, suna kan adaidaita. Yanzu kuma na ki kira shi wayansa ya ƙi tafiya.
Shi ne duk na ganki haka a rikici? Kika sani ko wayarsa ne ta ɗauke ba caji?
Kana da namban takanka?
Inda na yi mistake ɗin, ban riƙe lambar ta ba kwata-kwata.
Mu ɗan samu waje mu jira.
Idan mun jira ta, ta ya za a idan ta zo ta gane ni, ni ma in gane ta, bayan ba mu taɓa ganin junanmu ba?
Wai shin Safina, in tambaye ki mana. Wannan Sagir ɗin me yake da shi wanda sauran maza ba su da shi kika nace masa haka?
Sagir ne daidai da mijin da ya dace in aura.
Haka kurun baki san mutum baki ɗauki son duniya ki ɗaura masa? Kar in kuma jin kin sake wannan magana, kar in sake ji.
Ni fa momi ina da dalili na na sasa kuma na san duk daren daɗewa zai zo.
Ƙarya ta kai Allah an san. Jiya jiyan nan ya ce mata ya zo Kano, amma da ta kira sa ya kashe wayarsa.
Ƙarya take.
Da Allah malama rufe mun baki.
Ina zangan ki ne a so na bar wahala.
Sagir. Sagir. Haba da Allah. Ka sa zuciyarka ruwan sanyi mana. Ka zauna kai ta tunani akan mace ƙwaya ɗaya sai ka ce 'yar gwal.
Abokina ba za ka gane ba. Yanda nake son yarinyar nan ya wuce misali. Ji nake tamkar Safina na.
Kaga abokina, ya kamata mu yi abin da yake gabanmu. Mu haɗa kayanmu mu koma garinmu. Ka san muna da aiki a gabanmu ko?
Dalilin kiranki da na yi akan maganar Umar da muka yi da ke kwanakin baya. So nake ki bani amsa.
Ni fa ina da wuri.
To auren Umar ko kin ki ko kin so kamar an yi shi.
Dama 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 muga junanmu